Nan da kwana kalilan sojoji za su zo su zanna nan. Sojojin Najeriya za su zo su zanna nan daram. Na zo da su, mun yi magana cewa za su zanna cikin kwana 2, 3, maximum sati ɗaya za su zo su zanna nan garin. Amma kafin nan fa ba wani wanda zai bar ku, mutane suna cikin nan daram. Kuma yaran garin ku suna da koko, ƙarfafa musu, za mu ba su kayan aikin da suke so. Shine abin da zan gaya muku. Abin da ya faru, ya faru ne daga Allah. Abin da Allah bai kaddara ba, ba zai faru ba. Da lokacin da muka zanna a ƙofar nan, da ranar ma mutane suna jin tsoro. So don saboda haka yanzu alhamdulillahi rabbil alamin, an yi noma, an yi komi, amma wallahi duk sojojin da muka kawo, duk police da muka kawo da mutane, riƙe garin ga mutanen garin ne. A ba mu information mai kyau, su waye ba su da kirki a cikin garinmu sun zanna, duk muna ji. Kuma zan sake magana da yaran garin nan, wallahi tallahi su ne yaran mu da sun zo suna irin wannan abun nan, su yi haƙuri. In sun tada garin nan, me za su samu? Ina yi musu magana daji suna ji. Duk magana da muka na wani akwai a cikin su a nan, wani yanzu yana gaya musu. A gaya musu cewa iyayenku ne sun haife ku, suna cikin garin nan, an tada su, me za ku samu? Don Allah mu hanyar mu a buɗe yake, ku zo ku bar bindigan ku, ku zo za mu karɓe ku. In kun samu, me za ku samu? Kuma na tabbatar mu insha Allah Kirawa ba zai tashi ba, ba Kirawa ba ma, Ashigashiya ma za mu mayar. To shine abin da na dawo na ba ku haƙuri, kuma na yi muku jaje ga abin da ya faru. Kuma bi iznillahi rabbi mun tashi mun tsaya, sojojin Najeriya za mu kawo su zanna nan garin daram. Kuma kafin mu kawo sojojin Najeriya, akwai mutanen mu a nan suke dare da rana, ba inda za su tafi, za su gan kanku. Kuma za mu yi magana da jarumai, me kuke ce Hausa? A'a, Civilian JTF da yaran ku. Yanzu na koma zan zanna in yi magana da su, me suke nema, me suke nema su riƙe gari, duk zan ba.